To ƙarshe an sake ɗiban wasu wadda ya kamata a ce an garkame su gaba ɗaya. Kaga ɗaya daga cikin irin sharhi da muka dinga yi a baya na cewa an garkame Abdulrashid Bawa ba komai bane saboda za a saki wasu ne wadda ba a so a dame su. Kuma kaga ga abin ta faru. In ba haka ba, a gwamnoni guda shida ne suke cikin wannan list. A cikinsu babu wadda zai tsallake addan EFCC in za a yi bincike a kan shi. Dan saboda kusan kowannensu a ciki, daga wanda ya aikin da ya tafi dan karaba shi ya bari wa jiharsa, sai wanda ya wawure jihar gaba ɗaya ya tafi da shi har da kwatin da slippers, sai wadda kuma aka zo ana neman shi gaba ɗaya ma ya tattara kuɗaɗen ya yi gaba. Duka wayanda aka tara kenan fa a ce a ministocin da za a ba su. Kuma aka sake zuwa aka ɗiba wasu 'yan nanaye aka tara su a wurin.
Su waye 'yan nanaye a ciki?
Akwai wata wadda aka ɗauko cikin ministoci guda biyu da aka ɗauko a Kano. Akwai ɗaya na mace wadda ake kira Maryam Kaga in dai haka ne ake so a saka, ana so a saka wa 'yan siyasa koko wanda suka kawo gudunmawa ma siyasa, ya kamata da sunan Rarara ne yake cikin wurin.
Maryam Shetty.
Dan saboda kaga shi yana kaɗa kalangu kuma ga irin kalamun munana da yake amfani da shi wa mutane. To kaga wayannan abubuwa, abin da ya sa ne maka wannan magana shine kusan a kowane lokaci za a ɗauko wadda ake ganin ya kamata a ce an yi aiki da su. Tunda babban aiki ne wannan aka janyo, ko an kirawo ruwa ne zance. Wannan yanayi na gashi an kara kuɗin mai, kuma ga irin interest rate da aka kara. Kuma tsari na maganan abin da ya shafi haraji fa ba ya kare ba kenan. Don akwai salo da za a yi idan har ba iya kara kuɗin litan mai ba, to ta haraji ne za a karo saboda a tara wa'innan kuɗaɗe. Don kaga irin yunkuri da shi shugaban kasan ya yi na wurin raba wa'innan kuɗaɗe da ake kira Federal Allocation Committee. Wa'innan da suke rarraba kuɗaɗe wa ita gwamnatin tarayya, jiha da ƙananan hukumomi. Kaga wani fitan bardan guza da suka yi na watan ita 7 ɗin nan da aka yi, na wanda ya kai kusan tiriliyan 2. Aka kunsa shi gaba ɗaya za a mika wa Matakin jihohi da ƙananan hukumomi da tarayya.
Jihohi.
Wanda kuma kaga a kowane lokaci kukan da muke yi shine accountability. Don a ko da a gwamnatin baya ne, a ɗaya daga cikin ƙarerai da aka yi na cewa za a zo a yi gyara, akwai a magana accountability.
Ƙididdiga.
Zero based budgeting, wanda kobo ba zai hau ba, kobo ba zai yi ba, kuma ana so za a yi bincike. Karshe aka zo aka sake buɗe hanya neman wani cin hanci da rashawa da ya ƙarfi. To kaga a kowane lokaci su wa'inda suke riƙe da madafan iko muna jawo hankalinsu, ba komai ba saboda yin abin da ya kamata. Kusan daga dukkan halamu dai kaga wa'inda suka wuce ba za a bincike su ba. Tunda wa'inda suke a yanzu da aka ɗibe su aka kawo zinnako ne, gara da su cinnaka da sauransu aka tara su a cikin wannan tafiya. Don gaba ɗaya kana ganin su, kaga yadda aka yi wurin maganar tantance su, mutum yana zuwa sai dai ya ɗan duka kawai ya tafi, ko a tambaye shi ya yi hira da shi ya tafi. Wanda ma aka so a tambaye shi ya yi magana akan in an bashi ministan wuta me zai yi, ya ce zai ƙara kuɗin wuta. A tsohon gwamnan Kaduna.
Kwarai, ya yi bayanin cewa bai kamata a ce har yanzu ana biyan tallafi a ɓangaren wutar lantarki ba.
To kaga shi kuma kaga irin magana da ya ce wuta ya kamata a ƙara kuɗinta. Wanda in baka manta ba cikin 'yan satuttuka da muka wuce, na ga maka cewa ana raɗe To ba wai ya mutu ba ne, yana nan tafe.
Akwai batun
Kusan zan ce maka abubuwan da yake ɗan tsayawa tsakanin su da ƙara wa'innan kuɗaɗen wuta kamar abin da yake Tribuna na farko kenan, na biyu kuma kamar irin shi sub region ɗin gaba ɗaya da kake gani. Ana ce nan soja ya balle wannan, nan soja ya balle wannan. To kaga kusan irin matakai da suka ɗauka da suka ritsa al'umma, suna ɗan ganin halamun bori da zanga-zanga a wasu wurare zai iya kawo gaba ɗaya ita sub region ɗin ta zamto tana cikin wani hali. To irin ɗan burkin da suka taka kenan kafin su ga yadda kura zai wuce sai a ci gaba da yadda.
Comrade, kwanaki kai maganan cewa watakila shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za a yi sakayya ma wasu madafan iko ne na wucin gadi, watakila saboda kar wani ya ce hidimar da yi a jam'iyyance ba a saka mishi ba, shi yasa wato ba a janyo shi ba. Amma watakila tun da irin tsarin shi ko kuma ana hasashe, ana kyakkyawan zato cewa mutum ne da yake da tsari na aiki, watakila na wucin gadi ne, ba za su ɗauki wani tsawon lokaci ba. Ka sauka akan wannan ra'ayi ne?
A'a, to ai kusan an ce maka za a saka wa kura da aniyarsa koko irin lada da suka yi na gwagwarmaya koko gudunmawa da suka bayar lokacin zaɓe. Ai akwai MDS, akwai Ministries, akwai departments, akwai agencies. Suna da board board a wurin. Wurin ya kamata a je a zuba su a board a wurin, inda da gaskiya na so a saka musu ne. Amma abin da ya shafi gina kasa bai kamata a siyasantar da shi irin wannan.
Domin wayannan su ne jigajigan mukamai wayanda da su ne suke tafiyar da ƙasa.
Kwarai kuwa, wanda ya kamata a ce maka duk abin da ya shafi wa'annan, to an kawo technocrat. A kukan da aka dinga ya kowane lokaci, ba technocrat ba ne, kusan kowanne da kake ganin shi ya zo da irin nashi dattin da yake jikin profile ɗin shi, aka zo ana faman za a ɗora shi akan wuri. To yanzu kaga an yi musu screening wanda ba wanda aka ce mishi ga ministrin da zai je. To kuma kaga abin da ya faru.
Balle a mishi tambayoyi ko yana da masaniya akan wannan ɓangaren da ake so a saka shi.
Masha Allah, kuma kaga ga irin abin da Adamu Adamu ya faɗa da gwamnatin baya za ta shuɗe. Ya ce shi an kawo shi ma bai san me yake kuma Kaga shi tun da ake ba taɓa yin ta'annati da yawa harkan ilimi a ƙasar nan kamar yadda Adamu Adamu ya bi kusan tsarinsa gaba ɗaya da ya mai da harkan ilimi wurin neman kuɗi, wanda kuma kaga ai matsala ce da barazana ce ma ga abin da ya shafi gina ƙasa.
Bai san menene zai yi ba.
Dan idan ba ilimi ba yadda za a gina ƙasa. To kaga irin abin da to wa'annan kuma da suka zo suka doka gaba ɗaya suka watse, duk wanda aka ɗauke shi aka kai shi ministry zai je abin da yake so ne. To wanda kaga a kowane lokaci kukan da su ma wa'anda suke cikin jam'iyyar, don kaji abin da Nuhu Ribadu ya faɗa kwana 3 da suka wuce cewa ai gwamnatin da ta wuce ita ce ta bata kasa. Kaga kuma wanda suna wurin gaba ɗayansu aka yi wannan abubuwa, duk wani tsare-tsare da aka yi na tara kuɗaɗe na harajin da aka yi a gwamnatin baya shekara 8, zan ce maka akwai Alpha Beta a ciki. Wane ne Alpha Beta? Kamfani ne wadda tana da kwarewa wurin tara haraji. Wane ne mai ita kuma? Shi yau shugaban kasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu shine chairman ɗinta.
An ce da yana da hannun jari a ciki.
Shine chairman ɗinta, wadda kuma kaga duka wayannan abubuwa da aka yi an tafi tare ne, don gwamnati iri ɗaya ne, jam'iyya ne guda, wanda kuma shine uban ita wannan jam'iyya. To kana ganin akwai wasu tsare-tsare da za a kawo baya, bari dai mu sa idanu mu gani.